Duk inda na je a duniya, in bana gida bana wajen aiki, in ka neme ni, in akwai gidan fim zaka ganni a wajen ina kallon fim. Ba abin da nake so na yi nishaɗi da shi illa na je na zauna ina kallon fim da ɗan gurguru haka a cikin ɗan park na ɗan ci. To sunana Sani Mu'azu, kuma ni haifaffen Jos ne a jihar Plateau a Najeriya. Kuma ni Bahaushe ne, ni Musulmi ne, kuma cikakken ɗan Jos ne, dan asali na Jos ɗin ne. Lokacin da za a fara Kwana 90, akwai mutane na taɓa aiki da Arewa 24 na bar su. To waɗanda suke su ne za su tada shirin tun lokacin da aka wato kawo batun role ɗin gwamna, suka soma tunanin ni ne na dace na yi wannan role. Amma duk da haka ba kawai kira na aka yi na zo na fara ba, sai da na je na yi auditioning kamar kowa. Da suka turo min character bible ɗin, wato character dossier, yadda background na character yake, na karanta sai na ga yayi, kuma role ne da zan so na ɗauka. Na je na tsaya na yi auditioning na wannan role ɗin. Ana gamawa aka aiko min cewa eh, ni na dace da role ɗin, ta haka na shiga. Bawa Mai Kada mutum ne mai son mulki, wanda kuma a yadda aka faro labarin gidan shi zai iya yin komai don ya hau mulki. In ka duba ni ba na son mulki, ni gudun siyasa nake yi, ni ba na ma son wani abu da zai jawo ni ya kai ni ga neman mulki. Ni na yi imani cewa mulki na Allah ne, in ya zo alhamdulillah zan yi, amma ni wai in bi wata hanya don na nemi mulki ba zan taɓa yi ba. Kuma shi Bawa Mai Kada a yadda aka tsara mutum ne mai son tara duniya. Ni kuma in ka san rayuwata, ni a kullum ɗan ƙanƙalilan da nake da shi yana gamsar da ni. Abin da nake so in tsira da mutuncina, in kare mutuncina a rayuwata. Abin da zan ce Bawa Mai Kada da ni muke da shi iri ɗaya ko kuma kusan iri ɗaya shine Bawa Mai Kada yana son iyalinsa, ni kuma ina son iyalina ni ma. To kaga ta nan wajen sai in ce mun yi tarayya. Ni Bahaushe ne, a kullum zan fi so a ce gashi ina shirye-shirye da Hausa. To amma kuma akwai mutane Hausawa da yawa da suke yin shirye-shirye da Hausa wanda su za su iya zama kamar wakilai ko kuma jakadai na harshen Hausa. Ba abin da na tsana illa in ga ana wulaƙanta Bahaushe a kan bai iya Turanci ba. Wannan yakan ya zama kamar ƙalubale a gare ni. So da yawa ina so na yi shiri a matsayina na Bahaushe amma da Turanci. Amma ƙoƙarin da nake yi is duk wani a duniya ya gane cewa Bahaushe in ya sa kansa Bahaushe Bafulatani yana Turanci kamar yadda ya kamata a yi shi. Duk lokacin da aka ce min zo ga wani role, wato wani matsayi da ake so na taka rawa a kai, abin da nake yi na farko kafin a yi wata magana sai na karanta script. Idan script ɗin bai yi ba nakan ce a yi haƙuri, script ɗin nan bai kai inda zan fito ba. Wallahi na turning down, wato na ce wa mutane da yawa ku yi haƙuri ba zan yi ba, ba zan iya ƙirga su ba. Amma in yayi kuma ko da ba za a biya ni wani kuɗin kirki ba, za ka ga na zama wato ina kafa kafa ina so na yi ɗin saboda mai role ɗin ya shiga zuciyata, ya ratsa ni kamar yadda ya kamata. To haka nake, ba zan ce ba zan yadda na yi wani role ba in ban yadda da role ɗin ba.
Ni mutum ne mai son ya za a yi a kawo, wato a sasanta al'umma, ya za a samu zaman lafiya, wato kwanciyar hankali da zama lafiya a cikin al'umma. Wannan na mai da shi kaman hobby. Ko da posting na yi a social media, in ka karanta abin da kyau sai ka ga wannan theme ɗin. Ko da yaushe ina ƙoƙarin na promoting zaman lafiya, na promoting kwanciyar hankali. Ni kuma mutum ne mai son dawakai. So za ka ga nakan yi ƙoƙari wajen ajiye doki. Ina son wasa da muryata, so nakan yi voice over haka. Na gani lokaci-lokaci na shiga studio na ɗan voicing wasu abubuwa. So haka dai. Amma ba abin da nake so a duniya in ba na sana'a ko wani abu kamar kallon fim. Duk inda na je a duniya, in ba na gida, ba na wajen aiki, in ka neme ni, in akwai gidan fim za ka ganni a wajen ina kallon fim. Ba abin da nake so na yi nishaɗi da shi illa na je na zauna ina kallon fim da ɗan gurguru haka a cikin ɗan park na ɗan ci. A shekarun da nake a rayuwata yanzu ba abin da nake so illa na miƙa wa matasa ragama ta rawar da na taka su ma su zo su taka. Na farko dai dole duk wanda yake so ya zama kamar ni to ya riƙe gaskiya. A sana'ar mu ba ka yin sana'ar rabi da rabi, sai ka fahimci sana'ar, sai kuma duk lokacin da ka samu dama ta yin sana'ar sai ka ɗauki damar kamar wato umarni ne daga Allah. Ta haka ne za ka iya yin abin yadda ya kamata. So wani lokacin gaskiyarka takan nuna bisa ga aikinka. Na biyu, bai kamata mutum ya shiga aikin bai san aikin ba. Kaga yanzu na yi fi shekara 30 ina wannan aikin, amma kullum a karatu nake, kullum a ƙara ilimi nake. Idan baka sani ba, to lallai rashin sanin zai nuna a aikinka. In kuma ka sani, saninka zai nuna a aikinka. So dole mutum ya tsaya ya nemi ilimi in yana so ya yi fice kamar yadda na fice a cikin wannan sana'ar. Sannan a ƙarshe, ita wannan sana'a sana'a ce da muke cewa teamwork, wato sana'a ce da take buƙatar kowa a bashi gurbinsa, wato yanayin aiki. Babu wani wanda zaka ce wannan bashi da muhimmanci. To dole wanda zai wannan aikin ya zama na mutum ne wanda zai iya aiki da kowa, zai iya kuma ba kowa gurbinsa a aikin tare da shi. In mutum yana ganin ba zai iya aiki da jama'a ba, to kar ma ka shigo wannan sana'a. Amma in wani matashi yana so, lallai ya gane cewa sai ya zo ya iya haɗa hannu da mutane, ya kuma aiki tare da mutane kamar yadda ya kamata.